Cikin littafi. Wallahu, Allah ma bai zama da ghafil, wato mai rafkarwa ba, amma ta'maluna, ga barin abin da kuke aikata. Wani ayar kuma sai ce wallahu bi ghafilin amma ya'malu zalimun, ko masu cutar da bayan Allah sun samu kujerar mulki da shugabanci a duk duniya, ko Najeriya ko Kaduna State ko a Zaria, yana amfani da kujerar mulki yana cutar da bayan Allah, haƙƙoƙin mutane a kansa ya ƙi bayar. Allah zai tambaye shi. An ga kufri, wato kun Allah bai rafkanuwa ba, bai rafka daga barin sanin abin da kuke yi ba, min al-kufri, na kafirci, wa takzibi, da ƙaryata manzon Allah. Wa inna ma yu'akhirukum ila waqtikum, wato yujazikum, wato yana jinkirta muku ne zuwa lokacin ku sai saka muku. Wani aya, wata aya na cewa wala tahsabanna Allah ghafilan amma ya'malu zalimun inna ma yuwakhiruhum yawmin tashkhasu fihi al-absar. Ya bar su ne zuwa lokacin da kowa da kowa zai bayyana a yanke musu hukunci suna na muje na.
يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا الذين كفروا يردوكم بعد إيمانكم كافرين. وكيف تكفرون وأنتم تتلي عليكم آيات الله وفيكم رسوله ومن يعتصم بالله فقد هدي إلى
يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا فريقا من الذين أوتوا الكتاب يردوكم بعد إيمانكم تكفرون وأنتم تتلى عليكم آيات الله وفيكم رسوله ومن يعتصم بالله فقد هدي إلى صراط مستقيم. Ya ku waɗanda kuka ba da gaskiya, wato nan ana magana da wasu ƙabilu ne a Madina, ana ce musu Ausu da Hazraju. Manya-manyan ƙabilun Madina ne, su ne a yanzu ake ce Madina. Wato su waɗannan ƙabilun guda biyu sun shekara, duk duniya ba mai tarihi ban mamaki, sun shekara su da su fa ƴaƴan ƙabila ɗaya, ƴaƴan Banu, duka su Banu Ƙailatu da Asadu. Wato sun shekara 140 ko 120 suna yaƙi da juna. Kamar ƴan gida ɗaya ne fa, shekara 120 suna yaƙi. Ba su bar yaƙin nan ba har sai da manzo Allah ya shigo garin Madina. Shekara 120 su haɗu su yaƙi, rayuka su bar su mutu, a zubar da jini, a yi wannan, a yi wannan, sun yi shi yaƙi sau 12. Kuma duk shekara sai an motsa yaƙi ke, duk shekara kusan 10 kenan ko sai an motsa yaƙi. Haka suke ta yi har sai da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo, sannan yaƙi ya janye. Wato sun fara shi wani rana ana ce mashi yau masaniyar, suka gama shi wani rana ana ce mashi yau bu'as. Wato ana ji ko tarihi suna da tsayi, Allah ya kai wani lokaci ya bar mana rayuwa ma kwashe lokaci a karanta tarihi. Su ne a yau wato Lansaru, su wato da mutane ne masu matuƙan gaba da juna ba na wasa ba. Sai Allah ya kawo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Da Allah ya kawo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya haɗa kansu. Wa in yuridu an yahdamuka fa inna hasbaka Allah huwa allazi ayyadaka bi nasrihi wa bil mu'minin wa allafa bayna qulubihim law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta bayna qulubihim walakin Allah allafa bainahum. Allah yana gaya musu, ya kai manzo Allah, in suna so su cutar da kai su haɗice ka, hasbuka Allah, Allah ya ishe ka, ya ɗauke maka duk abin da za su yi maka na tanadi. Hasbukallah wa man ittaba'aka minal mu'minina, da kuma mu'minai da suka ba da gaskiya da manzon Allah, Allah ya isar musu. Shine anan Allah ya ce shi Allah huwa allazi ayyadaka bi nasrihi, ya taimake ka da taimakonsa, ya karfafe ka, wa bil mu'minina wa allafa baina qulubihim, shi ya hada kansu. To kabilan da aka ce sun shekara 120 ko 140 suna yaƙi, malam wani menene wani zai zo ya gaya musu saurare shi? Saboda haka Allah ya ce shi ya haɗa zuciyarsu, ya haɗa kawunansu. A nan wai su ne Ausu da Hazraju ɗin nan suna cikin rayuwarsu. Wata rana sai wani bawan Allah, ba bawan Allah, wani shaidani, ana ce mashi Shasu, ya fito kan hanya na tafiya sai ya shigo Madina. Da ya zo Madina sai ya ga ga Ausu ga Hazraju sun zauna suna fira suna raha. Ikon Allah, yau tarihin da zamu gani a duniya kenan, Ausu da Hazraju da suka zama abu ɗaya. Ai ko sai ya ga yadda zai yana tare.